Wanda ya shafi ma'aurata, walau na ɓoye ko kuma na fili. Kuma muna tattaunawa da Malama Fatima Tasallah Nabulisi Baƙo a cikin wannan shiri. Kamar yadda a wancan mako kuka ji yadda ta yi shimfiɗa a dangane da al'amuran da suka shafi ma'aurata, musamman sirrin da waɗansu ke lulluɓewa ba tare da sun sani ba, wasu kuma ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, kuma yana da matuƙar muhimmancin da wani lokacin sai ta kai ga an samu an rabu saboda rashin fahimtar juna ko kuma rashin ɗaukar mataki tun a farko. Kafin mu shiga ku ji maudu'in da za mu tattauna a wannan lokaci a wannan rana, zan bar ku da malama domin ta yi sallama a gare ku. Malama, sai ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makon da ya gabata na jikin ɗauko bayani a dangane da wato yanayin rashin halin ko in kula da wasu iyayen suke yi, musamman idan za su aurar da 'ya'yansu mata ko kuma mazan ma a wani lokacin.
Na'am, na'am,
Rashin kula da abubuwan da suka shafe su, wanda kuma kamar yadda kika yi bayani, mutum ne idan yana buƙatar ko aka kai masa abinci a kwano mai kyau da ƙyalƙyali, yana buɗewa buƙatarsa ya ji ko da ƙanshin abincin ma ya daki hancinsa. Idan na fahimce ki misali, wato al'amari ne wanda ya shafi sirri na jiki, walau mace ko kuma namiji.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Waɗansu idan muka ɗauki wannan maganar a dunƙule, za ki ga waɗansu 'ya'yan sukan ji kunyar iyayensu wajen bayyana musu irin wannan larurar, ko kuma waɗansu iyayen kan ɗauki wannan a matsayin ko kuma ba sa fahimta, suna ɗaukarsa a wani rashin fahimta ko kuma rashin kunya ko kuma wani abu da za a iya cewa kamar zai sa 'ya'yan su ji tsoro ko nauyin gabatar musu da abin da yake damunsu.
gaskiya ne, a matsayin gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne,
Ban san me za ki jan hankali ko kuma ƙarin bayani ko kuma nasiha a taƙaice a dangane da iyaye dangane da irin wannan lamarin ba, tunda shi ne mataki na farko da ake iya fuskantar haka.
na'am, gaskiya ne, gaskiya mataki na farko, gaskiya. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibuna wa qudwatina Muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To yan uwa masu sauraron mu a wannan wato shiri mai albarka na gidan TV namu mai albarka. Babu shakka mun fara shimfiɗa a wancan kan magana auratayya dangane da iyaye da wato gyaran yaransu da yadda za a samu aure yayi kyau.
Na'am.
Idan muka waiwayi baya a dacen iyaye, kwana 7 ake ana biki.
Na'am.
Dan mu duk 'yan bikin kwana 7 ne. Tun daga Lahadi za a sa ki a lalle, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ran Alhamis za ka gidan mijinki. Juma'a a yi ne, Asabar a ce a yi buɗe kai, Lahadi a yi tasa ne. Kin ga wato yinai 8 wa ake kama a ciki.
Na'am.
A cikin waɗannan gaba ɗayansu ba wanda ba ta amarya ake ba. Amarya a lulluɓe take, a ajiye, a ɓoye, ba ganin ta ake ba. Ana sha da ita wani abu da ake haɗa shi, ana sha ta kuɗi haɗaɗɗe da dai kan magungunan da ke ciki. Wa'innan magungunan suna kashe cututtuka daga jikin ƴa mace. Suna ɓuɓɓugo abin da ba ta da shi a jikinta. Ana murza mata lalle, lalle ɗan asali wanda lallen nan cutuka da yawa ake kashe ya fi a jiki.
Na'am.
Daga ƙafafunta ana murza da jikinta, ana mata tana zaune. Idan 'yar Fulani ce ma wannan mutuƙin da ɗanyar madara ake mata shi a cikin garin Kano.
Na'am.
Mu 'ya'yan Fulani cikin garin Kano 'ya'yan Soro. Amma haka ake yi ɗin nan, madaran nan za a ɗauko ana haɗawa ana bata tana sha tana sha tana lulluɓe a ciki. Dama ba a raban kati da yara, ba wani sani zan ki kawai za je su yi miki, ke kina gida ba zama da ita ta yawo ta koɗe ta lalace a ciki. To wa'annan a lokacin matakan da ake fara ɗauka kenan. To a lokacin amarya ma kenan a lafiya da sauransu. Sai Allah ya kama wani lokaci da ya kawo. Ina jin kafin lokacin ma daidai yawancin albasa hana yarinya ake.
Na'am.
Albasan da ake ganta miya sai an janye saboda abun, sai daga baya muka laƙanci wani abu. Albasa in an ci ta da yawa akwai wani ruwanta da yake shiga jikin ƴa mace, sai wannan to shi kuma yakan ɗan dakushe wasu abubuwa daga ciki. Sai ake ɗan taƙaita mata yawan cin su da yawa a lokacin. Sai abin da ya shafi waɗanda suka san dake-dake da suka yi suke haɗa musu. To sai Allah ya kawo mu wannan zamani aka samu wata matsala take faruwa wanda Allah ne kaɗai san matsalolin su.
Na'am.
Akwai yawan ciwon mara na 'yan mata wanda ya ce wata har ya hana ta samun haihuwa. To idan aka san da wannan, kamata iyaye ba sai an je an kai ala Allah Allah shi kenan na kai ta na huta.
Ba kin kai kin haɗa yaro shi kuma da gwagwarmaya ba.
Mm.
Kamata a ce radda ta shigo masa yaji cikin kwanciyar hankali, soyayya su ƙaruwa take. Abin da nake so a gane a nan, har abada Allah ya halicci mace da namiji.
Mm.
Namiji a tsaye yake, mace kuma mai rauni ce.
Na'am.
Abin da mace za ta jibinta, namiji bai cika jibinta sosai. Wannan haka Allah ya halitta su namiji ko ina, da gidanki da gidana da gidan kowa ba da sani. Saboda kuwar da Allah ya ba namiji, shi abubuwa ƙanana ba shi ne a gaban sa ba, sai manya ne a gaban sa. Kan ku misali tun farko lema ce.
Na'am.
Lema ko ƙananan abu ita yake zuwa bayanta, haka ba ita take riska ba. So da dan wani tasowa abu haka bai cika damun za ta ga gigita wannan ba. Haka abubuwa an tsaya aka getta yarinya, aka kula da rayuwarta, aka ceci rayuwarta, to za ki ga ta shiga ta kanta yarinya da ƙwarinta da jin ƙoshin farin cikinta, bata shiga da wata illa wacce za zama za ta taɓa mata darajarta da mutuncinta ba.
Na'am.
Da haka a nan in kun kula, ya mace tana buƙata in an tsaye da auren da tun daga wata 3, kamar inda mu muka ɗauka muke kamanta 'ya'yanmu da 'ya'yan ɗalibanmu da kuma waɗanda suka aminta da mu muke soyayya da su.
Mm. Na'am.
Akan kula da amarya, komai nata yana tafiya, yana gyaruwa, yana gyaruwa, kuma cikin sauƙi za ta ga abu bai fi sati 6 ba zuwa mai sai ta komai ya yi daidai wa daida.
Mm.
Saboda cakuɗe ɗaya ne da aka yi, tunda bambancin 'ya'yan da na yanzu akwai bambanci da yawa.
Na'am.
Yanzu akwai mu'amalar gurare da yawa, akwai makarantu, akwai ina ne, akwai haɗa da ake samu.
Mm.
Za ki ga sanyi ya taɓa ta da gidan ƙawaye.
Ko gidan ƙawaye.
Shi kuma sanyi na kusan nau'i 3 ne.
Mm.
Akwai wanda yake ɗaukuwa, akwai wanda ake gadar shi, akwai wanda kuma ba a ɗauka.
Na'am.
Wanda yake ɗaukuwa shine wanda yake yaɗuwa a gurare na shishiga banɗakai da shauransu.
Mm.
Ɗaya shi aka fi ɗauka, biyu ba a ɗaukan su. Wanda ake namiji miji bai ɗauka, ɗaya ke ɗauka wancan. Wanda yake an gada na iyaye ba a ɗaukarsa. Ina so mutane ku gane da kyau. Da wanda ake samun shi na hanyar wato wannan cikin harkar mafarki, wannan ma miji bai ɗauka. Shine sanyin da za a ce ya na sabara wanda aka gada daga iyaye, akan iya gane yanayinsa, wanda ban cika bayyana shi sosai ba. Nakan bar shi a rufe saboda halin rayuwa da zamani. Wani kawai zai karanta a ashe wani mai kaza ne a jiki. Ba muhallinsa ba ne wannan.
Mm.
Muhallin waɗanda suke baya ma da magani su suka san wannan suke duba. Ana gani a ido, ana gani a baki, ana gani a yanayinsa, ba a faɗa saboda yan haye ba yan wannan ba.
Mm.
Kar a riski abu a yi wa yarinya fassara, a yi mata wani abu wanda abun da bai wuce kanki, bai wuce kaina, bai wuce ƴaƴan kowa ba. Kamar numfashi ne.
Na'am.
Kowa da irin yadda Allah zai bashi fita da nasa. To wannan da ake samu aka sha daga iyaye shi ne muke cewa idan mace tana da tun kafin aka san take da shi ake maganta mata dan a ceci kanta da ƴaƴan da za ta shayar da su. Wanda ake ɗauka shi ne wanda ana yi bayani na wanda ake samu yarinya ta dinga mafarki ana kusantar ta, ko mace mai aure ana kusantar ta, shi ma wannan to mace kaɗai ke cutarwa. Shi ne kamar duk sanda ita ga wannan farkin ba daɗi ba ne, cutuwa ce.
Mm.
Haka shi kansa namiji an farki na saduwa da mace shi ma cutuwa ne, domin shi a samu larura take kashe masa al'aura take da hana shi jin daɗin wannan. Waɗannan abubuwan suka zo suna sanya wa aure rauni duk sanda ake yi.
Mm.
Duk inda ya kai da san an shirya maka abu inda na kwatanci da abincin nan, kana ɗoki ka ga haɗaɗɗen kwano a wanke da ka buɗe ka ji tsamin abincin ya dake kuma an ce ya lalace a bashi a lokacin, dole sai dai ka dinga ci ana daɗi kana cin abincin haka. Ma'ana saboda alkunya da daraja da kima da kuma abin da ya kalla wuyar da isha ta baya kuma ya ɗaga bai san ina da magana za ta ce ba.
Mm. In ma ya daure kenan. Mm.
Amma da ya ɗaga ƙanshi ya daka ya yi loma ɗaya ya sa baki ya haɗiye, to ya ji wani zance ya fito daban na girmamawa. Shi yasa nake so ko da yaushe kafin wani lokaci iyaye su kula da waɗannan, shi ma namiji kula da kansa.
Mm. Mm. Na'am.
Afuwan a sake dai haƙuri, dan zan faɗi magana na ce afuwan, to magana tana ɗan nauyi.
Mm.
Namiji ya fi samun damuwa babba idan ya samu cewar wata matsala ta tauye shi bai gyara kansa ba. Akwai ɗan maiƙo ƴaƴanmu cin daɗi da shauransu, ba kula da maganin basir, ba kula da shan wani abu. Kan wannan da kuke gani da lemon tsami, idan mutum santa idan yana saurayin ya kusan auren yana ɗan kaɗa ta. Na muku ɗazu na kanin farin ce yana shan sa, wannan ma idan kaɗa shi ba ana sai na ɗan rage masa wasu abu ya wanke kuma kuka da auren ma shi za ku ga yaran sai ka shekara kaɗan sun kasa kai inda ake so a yi haƙuri. Amma suna ɗan sa shi lemon tsami kaɗan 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 ya kama ko wasa ce da kai bai tashi iya ɗan shan sa, to.
To zai ga canjin yanayin zai ji kuma ko ina jikinsa ya samu lafiya a jikinsa. Waɗannan ku ɗan riƙe yaran matasa shi da kuma ba da wani kuɗi da ba, ku ɗan yi amfani da shi kun ceci kanku da rayuwarku a ciki. Haka in ma mace ta saka samun murɗewar wannan tsananin jinin ko wani abu da yake zuwa, ta ma tana iya amfani da waɗannan abubuwan, ta samu habbatu sauda ta sa ta da zuma, ɗan lemon tsami ta fasa ta sha, ta ba ta samu wanke wa'innan. Wanda ina ga muku abubuwa kaɗan kaɗan wanda suke za su ɗan wannan ɗinku akai, wanda cikin irin abin da muke ba da gudunmawa shi da yawa.
Mm. Mm.
Kaɗan nake nuna muku daga cikin irin waɗannan wanda zai iya ƙara da ku daga cikinsu.
Na'am. To malama, a yanzu za ki ga waɗansu iyayen sukan nuna halin ko in kula ko kuma sukan ɗauki irin wannan fannin kamar wani ɓangare na rashin kunya musamman ga 'ya'ya. 'Ya'yan ma ba sa iya tunkarar su akan irin wannan. Yaya idan mace misali ko namiji ya kasance yana da irin wannan damuwa, ta yaya zai tunkari irin waɗannan iyayen nashi?
To gaskiya ba zai, in yana jin nauyin iyayensa yana iya neman waɗanda ya aminta da su.
Mm.
Dan mukan kuli ɗa namiji, mukan zauna da can matan kaɗai muke ta yi wa.
Mm.
To muka yi tunanin ce kai abin nan fa sai a yi ta kashe kuɗi. Mace ta shan magani in dai sa aure ta nan ba fa ya warke sai fa namijin ya amfani da shi ya sha.
Mm.
To sai muga me za a gama gyara amarya, an gyara ta shi wajen kan shi wani matsala an samu. Yayin da aka ce abin da ke amfani jikinsa ya taɓa jikinsa, sai ta ji kamar an sa mata ruwan zafi, to alama akwai larura a tare da wannan. Kun ga haka shi da kansa iya kula, nan ma da afuwan zan faɗa ai haƙuri, zai ga yau shi da kan al'aurarsa. Ɗan yawan saɓula ko yawan rauninta, ya yi ƙoƙari yana da sanyi kar ije i kai kansa gidan aure sai ya zama ya gyara. Da kansa yana lafiya zai kamar nan yana wani ƙyalli saman jikinsa, ma'ana zai ga koyaushe ya samu samun lafiya gan shi kamar komai ya tafi a daidai. Amma gana jin haka za ga yana ya ƙunya iya da matsala. Shi da kansa ya dinga ji a jikinsa yawan kasala ko bin kamar wani abu na bin jikinsa, to yi ƙoƙari kar ya shiga gidan aure don ya kyautata shi ma aurensa. Wallahi matsalar ɗa namiji ta faru ya fi kowa damuwa. Ya mace akwai dabaru da ake mata, amma namiji ba ta dabara da ake masa gaskiya wani matsalar ta zo kafin a yi shine ake kiya. Shi sa muke ɗan ganawa da matasan su kansu a inda muka tsara, inda muke kaman consultancy inda muke duba su, su ma mukan ware, za mu ce ga lamba kirawo ɗa namiji zo ka masa bayani, in ya kiran sai masa bayani, ko kuma shi ɗin ya zo in zo ya same mu za a zauna su shi, zan zauna shi kamar me dan duk wanda zai zo kun ɗan ciki na ne ko jika na zan ce zan ajiye shi in masa tambaya yawan bayani komai da komai.
Mm. Na'am. Mm. Lallai fa. Mm.
Mu ce to ga abin da za ka ɗauka kafin lokacin da sai ga ango ya shiga da ƙwarinsa, sai ka ce an mai kyautan wata dala miliyan, sai ji shi da ƙwari. To yana da yanzu, amma da zarar nan kuzarin mace ta tawato ka ga ba to ai shiga uku na jin kunya, sai ga an rasa gane, sai a ce wace ce matar wane ne mijin ne, ya jin kunyar ta wani gaskiya akwai matsala.
Mm.
Shi yasa da haka ake so ko da shi su kansu matasan maza su dinga bibiya, suna samu ana ba su shawarar da suka dace na gaskiya, wanda za a dube ka irin abin da za a gaya maka neman gyaruwa ka, abin da za a ɗora da kai akan shi wanda kai da kanka za a ga amfanin kansa.
Lallai fa. Mm. Mm.
Haka muke musu tsarin mazaje.
To madalla, masu kallon mu kar ku sha'afa, a shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako MFR. A wannan shiri kuma kun ji irin yadda take ba da shawarwari musamman hanyoyin da mutane za su bi wajen ganin sun inganta lafiyar jikinsu ta yadda kar a ringa samun matsaloli a yayin zamantakewar auren wanda ba kowa kan iya ji ba. Za mu je sashen talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kafin mu je sashen talla, kina ta bayani akan sanyi, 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 sanyi.
Gaskiya ne, shi ne matsalar mu.
Iya sanyi kaɗai ne yake yafi damun mutane a yanzu ko akwai waɗansu abubuwan da za su iya duba?
Gaskiya ba sanyi ne kaɗai ba.
Mm.
Akwai wasu wanda nake wato abin yakan bani dariya lokacin nakan kuma wannan.
Na'am.
Irin auren yaran mu, auren Bahaushe.
Mm.
Ya iya hubi, I love you, I like it, I wace ce my sweetie, my wife, my daga gida.
Mm.
Da zarar an shiga ɗaki, shikenan kamar wata hajja ce ya ɗauko ta zai ajiye ta.
Mm.
Sai ka rasa ina ka tafi.
Mm. Soyayya ta ƙare.
Sai ka ga ɗif ta ƙare, ɗokin na gida ne, ko kuma ita matar an ɗauko ta in ta tsara ta kwalliyar ka rantse ko a cikin Indiya aka saka ko wata irin wannan sai an yi gasa ma za a tadda ita.
Mm.
So ɗanɗasawar da iyawar da wannan take, kaga ko da shekare ta wani abu ne yake ji daɗi a ransa.
Mm.
Ga siran ta murya, ga shagwaba, ga nan narkiya, amma da zarar ta kama na kamawan mijin dai in ya kiranta kwana kaɗan ta masa wata murya sai ya ci sabuwar murya ta kama gidan. Da kaushi da fusata saboda ɗan wani abu da bai kai ya kawo ba.
Mm, lallai kuwa. Mm. Na'am.
Dole mace zama tana da nau'in murya biyu, cikon ta uku ta waje ce.
Mm.
Akwai muryar da ake yin ta ya mace santa, wata ke da shagwaba da shagwaba wacce ta narka mijin.
Mm.
Akwai muryar da ake yin ta cike da adab da ladabi da jawo hankalinsa. Akwai wacce ake yin ta kai tsaye da al'umma. Yanzu kamar ni magana nake da kai tsaye nake yi, ta yaya daban take ta mai gidana.
Na'am. Mm.
A ai ina daban take, a ajiye take.
Eh.
Akwai wacce kuma in zan bashi bayani na kan iyali ko wani abu nake so ita ba daban nake. Ai akwai yadda ake muryar da za ka yi wa ta miji ta jan hankalin soyayya daban, ta neman ya baka abu daban, ta kuma saurara sa daban.
Mm. Mm.
Haka ake so.
Mm. Na'am.
To za ki ga gaba ɗaya yaran mun da nake mamaki, za ki ga an ƙura san a waje wanda shi soyayya karkasa ta ake binta ake tsari da mataki da mataki. Haka ke ma tare da shi a tare da ake tanji yanda kuma tsawon shekara 40 nake jin da ni. Har yanzu akwai tsarin abincin da zan yi wa mai gidana wanda zai zama daban. Ba zan girka da kaina ba na sani, amma akwai tsarin da zan da shi.
Mm.
Akwai wanda zan zauna a gabansa in sha, akwai in ban ci abinci ba ya sani, akwai haka ake bi.
Kina nan dai kamar amarya.
Mijinki a'a wallahi har yanzu dai ƴaƴan nan haka ake yi saboda me?
Ba ma kama ba.
Haka ire ne da haka na rene shi.
Mm. Na'am.
Amana ce ta kawo wannan gaskiya.
Mm.
Ki nuna ba ki da abin da ya fi mijinki in ki shiga gida, kuma haka Allah ma ya ce.
Na'am.
Ba wani abu da ya kasance yake akan haƙƙinki bayan haƙƙin Allah illa zauji. Da ranar alƙiyama da an tambaye ki akan sallah illa ba'al shine mai ake zama da mijinki. Haka shi ma fa miji haƙƙin iyaye daban yake matsayinsa, haƙƙin iyali daban yake. Kada iyaye su cin haƙƙin iyaye, kada iyaye su cin haƙƙin iyaye, cikin haƙƙin wannan mata su cin haƙƙin iyayensa.
Mm. Mm.
Kowanne akwai. Ɗa namiji abin tausayi ne, abu biyu ne a kansa, mace kuma ɗaya ne a kanta.
Mm.
Ana wannan ke bayan Ubangiji, ɗa Ubangiji yana da uku, ita kuma tana da biyu. Akwai haƙƙin da yake kansa farko na ubangijinsa zai sauke shi, wajibinsa ne.
Mm.
Sannan haƙƙin iyaye, sannan haƙƙin iyalinsa.
Na'am.
Ba wanda zai rauni a cikinsa. Mace ko haƙƙin iya, haƙƙin Allah, haƙƙin mijinta in an mata aure.
Mm.
Girmama da iyayen tana nan take yinsa, amma wani haƙƙi da aka ɗauke in dai haƙƙin da ya gaba na iyayen ta musu zauna gidan aure, duk wata uwa da wani uba cika haƙƙin sa ya ta zauna ta riƙe miji da gaskiya, sai aka haɗa mace aka gwama aka bata shi aka ce yana kan mijinta. To a yanzu a aure sai yanzu zamani, wallahi azimu na rasa yanda ake samun taɓarɓarewa auren nan, rashin jin kai, rashin tausayi, rashin ganin daraja, rashin wannan.
Mm.
Wai sai ki ga an ɗauki lokaci mai tsawo dan an baka aure ka manta da iyayen matarka. Wannan akwai kuskure gaskiya a ciki. Wanda ka je ka nemo, ka je ka gaishe shi, ba sai ka ce ka wasu abinka na duniya ba.
Mm. Ko kuma rashin girmamawa ya shiga tsakani.
Ke kuma ba girma.
Mm.
Wani lokacin daga sanda ba da baba ya ga ya karɓe daga ya fara ma wata unguwar ba manta ina sunan unguwar take. Wannan tashin hankali ne haka. Saboda haka ita kuma haka kazalika a irin zamanta da wanda za ta yi da mijin, haka za ta fuskanta ita kuma yaya iyayensa suke a gurinsa.
Na'am.
Idan kika ga mutum mai girmama iyayensa ne, fi shi girmama. In mai rauni ne, ƙara masa shi ma ya girmama iyayen nasa, ke ma zai girman naki.
Mm. Sosai.
To a yanzu gaskiyar magana aure ne ake yin sa da soyayya ɗoki, ba soyayya ta dan Allah wacce aka yi almuwadda.
Na'am.
Muwadda ta bi hubbi.
Mm.
Shi muwadda inda take, za ku yi dariya wani abu na ga muku.
Mm.
Ita muwadda yanzu misali hula zan ga an ajiye inda ta yaya ce daga na gani, sai in ji ko abin ya zo a raina.
Mm.
Sai to so ya narke so ne me na ga hular mijina kamar na gan shi ne. Shi kuma haka za a daga mijin aka daga mace ita ma dan kwalin sai gani, sai wani soya ta mai so da ya ga wata ya ga dan kwalin masoyiyarsa.
Na'am.
To me yake kawo wannan? Wallahi azimu tausayin juna da karrama wa juna da rashin dora juna wahala da juriya.
Mm.
Namiji bai son mace mai yawan laulayi, mai ƙaryar ciwo, fita yake daga ransa.
Mm.
Haka zalika mace ba ta son namiji marowaci mai ko in kula da ita. Wayannan su suke haifar da matsalolin auren yaran mu a wannan zamanin.
To, masu kallon mu, saboda lokaci, malama, dole a nan za mu gimtse bakin shirin zuwa mako na gaba in ya so sai mu ɗora akan wato yadda za a gina soyayya don Allah da kuma yadda ake samun matsaloli a yanzu, sannan kuma mu ƙara ɗauko wata matsala wadda ta shafi al'amari na sirrin ma'aurata.
Masha Allah.
Don haka a wannan lokaci ga ki ga masu kallon mu, sai ki ban kwana da su a wannan lokaci zuwa mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya masoya gaba ɗaya na masoya Allah da masoya auratayya.
Mm.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako kenan muka tattauna da ita a cikin wannan shiri na sirrin ma'aurata a wannan rana. Kuma kun ji yadda shirin ya kasance, da fatan ya ƙayatar da ku kuma kun ɗauki darasi da dama, don ni kaina makaranta na zo. Kuma kar ku manta, kamar yadda kuka ji na ce makaranta na zo, makaranta ce, domin akwai yadda kuka ji ana gabatar da wannan shiri, akwai ɓangare na musamman wanda ake tuntuɓa, za ku iya tuntuɓa domin sada ku da ita don gabatar maku da wato don gabatar mata da dukkanin matsalolin da kuke fuskanta, kuma kama tun daga yanayi na karatu, ɓangare na karatu kenan, da yanayi na zamantakewa, da yanayi na wani sirri, ko kuma na ɓangaren lafiya, ko wani abu duk da ya shige muku duhu. Kuna ganin ta dai kun san cewar ta sha gwagwarmaya kuma tana da ƙwarewa da gogewa akan fanni daban-daban. Na tabbatar abin za ku samu biyan buƙata matuƙar kun tuntuɓa. Don haka kuna da damar da za ku iya tuntuɓar wannan gidan talabijin insha Allah, kuma za mu sada ku da ita, domin akwai makaranta musamman wadda aka ware domin wato akwai 'yan tahfiz ma ko? Yawwa. To a madadinta da waɗanda suka dafa wa shirin, Bashir Muhammad da Ummi Haidar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani makon idan Allah.